'Yan uwa masu kallo, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu magana na cewa an daɗe ana ruwa, ƙasa na tsotsewa, ko kuma an jima ana gafara sa amma ba mu ga ƙaho ba. Mun jima a ƙasarmu Najeriya ana ta musayar yawu game da taɓarɓarewar tsaro a ƙasarmu Najeriya. Menene ya janyo hakan? Yana ɗaya daga cikin manya-manyan tuhumomin da ake kawowa a matsalar tsaron Najeriya shine manya-manyan hafsoshin sojojin Najeriya. Mutane suna cewa a lokuta daban-daban, me yasa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ba zai tsige waɗannan manyan shugabanni na sojojin Najeriya ba, ko a samu tsaro a Najeriya? Domin da yawa mutane suna cewa manyan sojojin na Najeriya suna ƙin mai da hankali wajen samar da tsaro a Najeriya, ko ma suna barin wata ɓaraka a cikin tsaron, domin ta hanyar tsaron ne wasu kuɗaɗen shiga suke shigo musu. Suna ganin cewa idan tsaron ya samu, waɗancan kuɗaɗe sun dakata. Za ka ji ma ana cewa sun gina manyan gidaje, sun gina gidajen mai, sun mallaki manya-manyan abin hawa, wanda a tarihin Najeriya wani soja irinsu bai taɓa mallakar irin waɗannan kuɗaɗen ba. Hakan ce ta sa mutane da yawa suke tuhumar cewa manya-manyan sojojin Najeriya ɗin sun ƙi yarda tsaro ya samu a Najeriya domin su ci gaba da samun waɗancan kuɗaɗe. Amma fa wannan magana da mutane suke faɗi raɗe-raɗi ne, babu tabbas a kai. Waye zai san hakan? Babu wanda ya san hakan sai Allah, sai kuma su a cikin zukatansu in hakan ne, in ma ba hakan ba ne. To amma menene mafita a tsaron Najeriya? Wannan shine abin da kullum muke ta tambaya. Daga cikin abubuwan da ake faɗi shine a tsige sojoji, a tsige hafsoshin sojojin Najeriya. Wasu kuma suna cewa a'a, a ƙyale su, domin su suka san matsalar tsaron Najeriya. Cire su zai iya bayuwa ga wata matsala wacce kuma ba a san da ita ba. Daga cikin masu irin wannan tunanin har da shi kansa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Domin in ba haka yake hange ba, me yasa bai tsige su ba tun daga lokacin da ake ta cewa tsige su? Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yarda da su, ya yaba da aikin su, musamman Buratai, wanda kowa ya ga irin rawar ganin da ya taka wajen yaƙi da ƙungiyar ta'addanci, ƙungiyar Boko Haram. Mafi yawan nasarorin da aka samu a yaƙi da Boko Haram a ƙarƙashin shugabancinsa ne. Ta ya za a yi a ce a tsige shi don kawai abubuwa sun taɓarɓare, wanda taɓarɓarewar al'amura na tsaro ba baƙon abu ba ne ba a dukkan ƙasashen duniya, hatta Amerika wacce kusan ita ce tushe da cibiya na tsaro na duniya baki ɗaya a yanzu, har ita ta fuskanci matsaloli na 'yan ta'adda a ƙasarta da ma yunƙurinta na daƙile wasu ƙungiyoyin ta'addanci irin su Alƙa'ida a duniya. Shin Amerika ta ci nasara a lokaci guda? Ba ta ci nasara a lokaci guda ba. An kashe sojojin Amerika da yawa, an kashe ɗaruruwan fararen hula, an kashe manya-manyan kwamandoji, amma da Amerika ba ta ci nasarar daƙile waɗannan ƙungiyoyin ta'addanci ba har zuwa lokacin da Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala ya kawo nasara, sannan aka ci nasarar ganin bayan Osama bin Laden. Wannan shine hangen da da yawa daga cikin mutane suke cewa don haka kul a ce a cire shugabannin hafsoshi na sojojin Najeriya. Katsahan ana cikin irin wannan tunani, a farkon shekarar nan, shekara ta 2021, sai raɗe-raɗi ya ta fitowa cewa shugaban ƙasa ɗin Muhammadu Buhari ya gama yin sabon tsari a sabuwar shekara cewa za a tsige waɗancan bayan Allah. Haka dai maganganu suka yi ta fitowa a 'yan kwanakin nan, ana ta maimaita maganganun, an cire su, ba a cire su ba, an cire su, ba a cire su ba. Ana cikin wannan kace na ce ne da ƙila wakala, katsahan sai aka shammaci mutane, sai ga rahoto ya fito cewa mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya tsige wayannan hafsoshi na sojojin Najeriya, daga cikinsu har da shi Buratai ɗin, wanda ake tunanin ko da zai canji, duba da kyakkyawar alaƙar da take tsakaninsu, ba zai yiwu a tsige shi ba. Haka kuma in muka ƙara duba irin jajircewar da ya a baya, amma sai gashi gaba ɗaya an canja su, an zuba sababbi. Kamar yadda rahoto ya zo daga BBC, BBC sun sanar da wannan labari, haka wasu kafafen yada labaran da dama sun sanar da wannan labari cewa an tsige waɗannan manya-manyan hafsoshi na sojojin Najeriya. Allahu Akbar. To shikenan, yanzu kuma me ya rage? Waɗannan bayan Allah sun kau, ga wasu za su zo. Me za mu ce mu? Sama da mu yi addu'a mu ce, ya Ubangiji, ka sanya tafiyar waɗancan Da zuwan waɗannan ya zama alkhairi da hutu ga al'ummar Najeriya. Allah ka sa su da suka sauka, saukar da suka yi rahama ce a gare su, kuma rahama ne ga mutanen Najeriya. Allah ka sa waɗannan da suka hau, hawan da suka yi rahama ce a gare su, kuma rahama ne ga al'ummar mutanen Najeriya. Sai dai kuma ya kamata mu duba abin ta fuskar addini bayan mun duba abin ta mahanga ta duniya. A mahanga ta duniya dai, mutane da yawa sun fi tafiya akan cewa canja sun shine zai kawo lumana, ya kawo zaman lafiya a ƙasar mu Najeriya. Amma in muka duba ta mahanga ta addini, wannan ba zai taɓa kawo mafita ba, ba zai taɓa kawo gyara a ƙasar mu Najeriya ba. Me yasa muka ce ba zai kawo mafita ba? Me yasa muka ce ba zai kawo gyara ba? Saboda idan muka duba abin, za mu ga cewa tuni Allah ya gaya mana Alƙur'ani mai girma, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayyana mana a cikin hadisansa hanyar samun aminci da tamkini a ban ƙasa shine mutane su ji tsoron Allah. Ubangiji yana cewa wa'adallahu alladhina amanu minkum wa amilus salihati la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim. Ka gani, wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna. Allah ya ce ya'budunani la yushrikuna bi shay'a. Allah ya yi alkawari ga waɗanda suka yi imani kuma suka aikata aiki na ƙwarai. Allah ya ce me zai ba su shugabanci a ban ƙasa. Sannan zai tabbatar musu da addininsu, sannan zai ba su zaman lafiya bayan tsoro da razani da suke ciki. Su bauta mini, kada su yi tarayya da ni da komai. Sharaɗin da Allah ya sanya su waye wa wannan alkawarin? Masu imani, masu aikata aiki na ƙwarai. Shin mu duba mu gani, mutanen wannan zamanin ma'abota imani ne na gaskiya? A'a, mutane ne da san duniya, imaninsu ya fi karkata zuwa ga kuɗi. Mutane na wannan ƙasar sun fi imani da tasirin kuɗi sama da tasirin Allah da manzansa. Suna ganin cewa in kana da kuɗi ka samu komai, sun gama imani da wannan. In baka da kuɗi ka rasa komai. A haka mutanen wannan zamanin suke. Saboda kuɗi mutum zai kashe ɗan uwansa mutum ya kwashe dukiyarsa. Saboda kuɗi mutum za a bashi makami ya kama ɗan uwansa mutum ya je ya garkame har sai an ba da kuɗi sannan ya sake shi. Mutum ya halatta jinin ɗan uwansa saboda kuɗi a Najeriya. Mutum ya mayar da ɗan uwansa bawa, dabba, abin ciniki, abin siyarwa, duk don a samu kuɗi. Kowa ya zama mugu, ba ga mai kuɗi ba, ba ga talaka ba. Kowa kawai kuɗi yake so ta kowane hali. Duk wanda kai mu'amala da shi sai ka same shi macuci ne, maciyin amana ne saboda kuɗi, sai ‘yan kaɗan daga cikin waɗanda Allah ya zaɓa a cikin mutanen wannan zamanin. To ta ya za a yi kuwa mutanen da imaninsu da kuɗi ya fi imaninsu da Allah da manzansa za su zauna lafiya? Sannan sharaɗi na biyu da ya ce wa amilus salihati, suka aikata aiki na ƙwarai. Shin ayyuka na ƙwarai muke? Zinace-zinacen, shan giya ɗin, shan ƙwayoyin, zubar da jinin, ayyukan ta'addanci ɗin, rashin gaskiya, rashin amanar, yanke zumuncin, fyaɗe ga yara ƙanana, tsafe-tsafe da sihirce-sihirce, waɗannan su ne ayyuka na ƙwarai ɗin? Kalla abadan, wannan ba zai taɓa zama mafita ba matuƙar ba mu gyara waɗancan halayen ba. Don haka mu duba abin duba da yadda Allah ya shirya shi. Wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilus salihati, sai ce yastakhlifannahum fil ardi wa la yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum wa la yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna. Ka gani ka'idar, sai kun yi imani, kun yi aiki na ƙwarai. Allah yana cewa walau ya takaita ya me za mu ce, Ubangiji ya allaka ya rataye samun walwalar mutane da albarkar rayuwa da jin tsoronsa. Ya ce walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ardi walakin kadzabu fa akhadnahum bima kanu yaksibun. Da a ce mutanen gari za su yi imani su ji tsoron Allah, Ubangiji ya ce da mun buɗe musu albarkatu daga sama da ƙasa. Malamai suka ce da mun ba su mamakon ruwa, da mun fito musu da tsirrai da ƙasa, amma kuma sai dai sun ƙaryata. Ubangiji ya ce fa akhadnahum bima kanu yaksibun, sai muka kama su saboda abin da suka kasance suna tarawa na zunubi. Kaga kenan Allah bai damƙe su rana ɗaya ba, a'a, sai da suka tara zunubi, yau sun yi, gobe sun yi. Wannan shine ƙa'ida. Shi yasa Allamatu bin al-Qayyim, Allah ya masa rahama, a cikin littafin Al-Fawaid yake cewa zahara al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas. Yana bayani ne akan tasirin zunubi, yace zunubi yana tasiri akan ruwa, yana tasiri akan iska, Shine abin da Allah yake nufi a nan. Zahara al-fasadu fil barri, ta hanyar aiko da girgizar ƙasa, ambaliyar ruwa, wato ƙarancin ruwan sama, lalacewar amfanin gona, wal bahri, a jarrabi mutane da mai dilmewar jiragen ruwa a cikin ruwa, a jarrabi mutane da ambaliyar ruwa da dai abubuwa kala-kala, musibar sama da ta ƙasa ta dalilin zunubin mutane. Sai ce zunubi yana tasiri hatta akan ruwan da mutane za su sha. Shine ma'anar zaharar fasadu fil bahri din, zaharar fasadu fil barri, sai ce wal bahri. Zunubi yana tasiri akan iskar da mutane suke shaƙa, mutane su ta ganin cututtuka ta dalilin saɓansu. Don haka in dai ba mu gyara halayenmu ba, kar mu taɓa zaton cewa irin wannan canje-canjen za su kawo mana gyara. Sai dai muna kyautata zato, muna fata na gari, Allah Ubangiji ya sa wannan canji ya zama alkhairi. Allah ya sa tsaro ya samu a Najeriya. Dukkan wanda yake so sai ya tashi hankalin aminci da zaman lafiyar Najeriya, sawa'un musulmi ne ko kirista ne, Allah muna roƙonka da sunayenka kyawawa da siffofinka maɗaukaka, ka gaggauta ɗauke shi daga ban ƙasa. Na gode, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.